Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa min walihi. Yan uwa bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri da muke faɗakar da junanmu. Da farko, yan uwa musulmi, ina makaina da kuma wasici da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ku ji tsoron Allah, ku sani Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu akan addininmu da gudunmawar da muka baiwa wannan addini. Mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai halicce mu ba, bai sanya mu a gidan duniya ba sai da wani hadafi, wa huwa ikhlasul ibadati lahu subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah mai girma ɗauka yake cewa: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah bai sanya ma gidan duniya ba sai dan mu bauta mishi subhanahu wa ta'ala. Yan uwa musulmi, menene ma'anar ibada? Idan muka ce ibada, me muke nufi da ibada? Malamai sun magana dama akan ma'anar ibada. Daga cikin malamai suka ce ya ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina. Ibada ta ƙunshi dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ake so da dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi min al-aqwali, sawa'an wannan abin lafazi ne, magana ne za mu yi amfani da shi, ko kuma al-af'al, ko kuma aiki ne za mu yi, al-zahira wal batina, sawa'an wannan aiki a bayyane ne ko a ɓoye ne, dukkan wannan ya shafi ainihin ibada. Daga cikin ibadoji, yan uwa musulmi, kamar yadda muka yi bayani, ibadat qawliya wanda ake yi ne da lafazi, kamar ambatan Allah, karatun Alqur'ani. Allah mai girma ɗauka yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Allah ce ku yawaita ambatona ya ku mutane, ku ambaci Allah subhanahu wa ta'ala da yawa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ibada ce qauliya. Ibadat fi'liya, ayyuka da muke da gaban mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana yana cewa: wa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Ka sadu dan uwanka, ka yi murmushi a fuskansa, ka girmama shi, wannan sadaka ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah zai rubuta maka lada, zaka samu ladanka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai ibadat mamzujatu bain al-aqwal wal af'al, ibada da muke da jikinmu kuma muke amfani da harshen mu muna bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Misali sallah, za ka yi kabbara, za ka yi ruku'u, dukkan wannan ibadoji ne. Yan uwa musulmi, daga cikin ibadoji da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta akwai ibadan addu'a. Allah mai girma ɗauka yana cewa: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qarib, lalle ina kusa da su, ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira a lokacin da ya kira ni, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce su amsa mini, su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, wataƙila za su ainihin samu shari'a a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa bayan Allah, akwai wani bawan Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabe shi da rashin lafiya. Ba abin da ke motsi a jikin shi gaba ɗaya sai hannunsa ƙwaya ɗaya. Wannan bawan Allah ya tashi tsakan dare, ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa: wa idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Idan zaka roƙa, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Idan zaka nemi taimako, ka nemi taimako daga Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ne mamallakin dukkan komai. Ya tashi da tsakan dare, ba abin da ke motsi a jikin shi sai hannunsa guda ɗaya. Allah ya jarabe shi da paralyze, gaba ɗaya jikin shi ba aiki. Ya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah, ya ma Allah subhanahu wa ta'ala kirari da sunayensa kyawawa da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarshen addu'an sai yake cewa: as'aluka shifa'an ajila, ya Allah, ina roƙonka ka bani lafiya cikin gaggawa. Faqama yamshi ala qadamihi. Wannan bawan Allah atake tashi yana tafiya da kafafuwansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shine mamallakin duniya, shi ya mallaki samman bakwai da ƙasan bakwai da kai da ke cikin duniya, duk Allah shi ke mallakan su, shi ke ba da lafiya, shi ke ba da arziki. Saboda haka idan kana buƙatar abu, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Kana neman taimako, neman taimakonka daga Allah subhanahu wa ta'ala, shine zai baka, ba wanda ya sai maka sai Allah subhanahu wa ta'ala. Dan uwa musulmi, idan kana so Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi addu'anka, ya amsa addu'anka, dole ka bi waɗansu matakai da malamai suka bayyana, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana. Abu na farko, dan uwa musulmi, shine idan zaka roki Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma idan kana so Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa addu'anka, to ka sani cewa dukkan abin da zaka ci dole ya zamanto halali ne.
Dukkan abin da zaka sha dole ya zamanto halali ne. Dukkan abin da zaka sa na tufafi da sauransu ya kamata ya zamanto halali ne, ba wani algushu a ciki, ba na sata ba ne, ba wani haram ba ne, ba na cuta ba ne. Ya zamanto ka same shi ne ta hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, ka same shi ne ta hanyar halal, ba ta hanyar haram ba. Saboda idan kai haka, ka kula da haka, hakika Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa addu'anka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana, wani sahabi yake bayyana mana a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana masahabbansa bayani cewa akwai wani, yana ba su labarin wani mutumi. A cikin labarin sai yake cewa: thumma dhakara rajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila sama ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Manzo Allah ya bayyana cewa dukkan abubuwan da wannan bawa yake yi haramun ne. Ya Allah subhanahu wataala zai amsa addu'ansa? Ya Allah subhanahu wataala zai amsa bukatunsa? Ya Allah subhanahu wataala zai biya masa bukatunsa? Ƴan uwa musulmi, sai da Allah subhanahu wataala ya sake haɗa mu a wani majalisi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka, ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.